Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Nuni Cikin Nishaɗi. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a daidai lokacin da ya ce, "Wannan towel ɗin kanki fa." Da sauri na sa Jawad a bayana cikin ƙwarewa. Na sa towel na ɗaure shi kam da jikina. Jikina ya bani, kallo na yake yi. Ya ce, "Daga yau duk sanda zan ganki, in ganki goye da ɗanki a bayanki. Ina son mace da goyo, kin ji?" Na gyaɗa kai. Har yanzu a kiɗime nake. A nan muka tsaya, yanzu kuma shirin zai ci gaba. Muka fito, Ijiro yana ta dariya cikin Turanci. Ya ce, "Na so Tom ya ga wannan drama kamar yar mage a gaban saniya." Na harare shi. Ban gane yar mage a gaban sa ba. Ina nufin shi dogo kuma ƙato, ke kuma yar matsala. Muka yi ta dariya. Amma Ijero oganku ya burge ni. Baya kyamar talaka, sannan halayyar shi gaskiyar Tom ne, ba ɗaya da na anti ba. Kwanaki hannuna ne ya kai ga na anti cikin kuskure gurin amsar Jawad. Wallahi zabga min tafi ta yi wai zan shafa mata muni. Bar taba tambaya ta ya nake da rigimar Jawad ko sau ɗaya ba. Ko a masu kuɗi da ilimi samun mai irin halin shi da wuya. Ya ce, "Amma matar shi bata san wannan ba. Zan iya ce miki bai yi sa'ar aure ba. Ni zan gaya miki wane ne oga. Yau shekaru na sama da 5 tare da shi. Ko tsawa bai taɓa haɗa mu da shi ba. Yana kula da mu sosai, babu maganar bawa da ubangidansa, sai mutunta juna da bawa kowane haƙƙin ɗan adam da baiwa kowanne haƙƙin ɗan uwansa da ke kan shi. Ba ta kyautata masa sam, ba ta kuma da lokacinsa. Bayan kallo ɗaya zaki mata ki san ita ba sa'ar aurensa ba ce. Sai kaddara. Kullum cikin bambancin ra'ayi suke, kanta kaɗai ta sani da aikin bankinta. Kin gan shi ba mazauni ba, sai yayi watanni 2 baya ƙasar, ya dawo tana gidan ƙawayenta ko ofis ɗinta. Ba abin da ya kai wannan aikin muhimmanci a gare ta. A shirye take kuma don ta rabu da komai domin tsira da shi. Wata ran in sun so mu haurawa har mukan ji, amma an fi jin nata don bata da sirri ko kaɗan. Allah ya hore masa iyaye, ta raba su, ‘yan uwa da duk wani abokin arzikinsa. Abokan aikin shi kaɗai ta bar su da shi. Na ce, "To ko ina ruwan ku kike sa musu ido? In suka kore ka, naga inda zaka je ka yi aikin koko kana karatu a bati." Washe gari anti ta tafi aikin ta kamar yadda ta saba, wato ƙarfe 7:30, sai ƙarfe 10 oga ya fito, shi ma cikin shirin nashi ofis ɗin. Tom riƙe da suitcase ɗin shi kuma ya ratayo falmaran Australian suit ɗin da ke jikinsa a kafaɗin shi. Da kanshi ya yi sallama ɗakin da nake, sai da na amsa ya murɗa kofan ya shigo ciki. Rungume nake da Jawad a ƙirjina, yana ta yi min ƙiriniyarsa irin ta lafiyayyun jarirai, ina shan dariya. Na yi saurin tashi zaune na zube a ƙasa na gaishe shi. Ya ƙare wa ɗakin kallo tsaf kafin ya zauna gefen gadon. Ya ɗauki Jawad ya yi mai kiss a kumatu. Ya ce, "Hello my bouncing baby, how are you?" Tom ya yi dariya, ni kuma na sake nutsuwa. Ya ce, "Ki ba kya ɗaura kallabi ne? Kullum kai ba kitso, me yasa?" Na ce, "Bani da kallabi, kitso kuma waye zai min, ranka ya daɗe?" Ya yi murmushi. "Zan kawo miki kallabi da atamfa har da shadda, a ɗinka miki zani, dan na lura kina takura cikin waɗannan kayan wanda na tabbata tsarin Mubina ne. Kina so?" Na ce, "A ranka ya daɗe, me yasa?" Na tuna sanda take cewa da Talatu, "Ki zaɓo mata kayan sawa wanda ba za a ɗaura ba, idan na ga zani a ciki zan mata rashin mutunci." Ni ko duk wani abu da za a ci mutuncin uban nan da bani da kamar sa ina gudun shi, ina nesantar da shi, ina kuma roƙon Allah ya yi min katangan ƙarfe da shi. Ya lura da tsoron Mubina nake ji, bai ƙara maganar ba. Ya ce, "Ina so ki gaya min tsakaninki da ubangijin da ya halicce ki, me kike bawa Jawad tun zuwanki?" Ban ji tsoro ko shayi ba, dan na lura ba halin su ɗaya da matar shi ba. Na ce, "Kamun waken soya ne da ruwan da aka ce kar in bashi sai yayi wata 6. Rannan yana shakuwa, na ji tsoro na bashi ruwa. Da ta tsaya kullum na bashi ruwa da sauri yake shanyewa, amma bana bashi na famfo sai irin wanda na ga antina tana sha." Ya ce, "Good, nani atine zan sa a kawo buhun waken soya. Da yamma Tom zai kai ki gurin Yarbawa masu kitso su dinga yi miki kitso duk sati, kin ji?" Na gyaɗa kai, na sake kaskantar da murya na ce, "Na gode." Ranar wata Litinin bankin Omega an rufe shi sakamakon gagarumar satar da suke zargin akantocinsu sun musu. Antina gida kenan, yallaɓai kuma bai fita ofis da wuri ba. Suna karin kumallo take gaya mai wai cikin da take da shi ya bare tun sati 2 da tafiyarsa. Ya kalle ta kawai, "Ko kuma kin barar ba? Ke dai musuluncin ki wallahi akwai alaman tambaya a jikinsa." Yayi tsaki. Mubina Halayenki baki ɗaya ina kyamar su, don kwata-kwata ba ra'ayinmu ɗaya ba. Abinda na hango kenan tun farko na gaya miki ba zan aure ki ba, kika sa Alhaji ya takura min na aure a bana son ki. Na so ki domin zuri'ar da Allah ya so ma ba mu, dole in so uwar 'ya'yana ko da na ki Allah. Ni mutum ne mai son tara zuri'a domin gidanmu gidan zuri'a ne. Ni ne uba a gidanmu a halin yanzu, amma ko kanin baya na 'ya'ya biyu gare shi, sai ni Allah ya haɗa da wata irin ballagazar mace wadda bata san ciwon kanta ba, bata san meye aure ba, bata san waye mijinta ba, mecece darajarsa gare ta, kuma waye ɗan da ta haifa da cikinta. Sallama na yi ina ɗauke Jawad wanda ya sanadiyar katse maganar da yallaɓai yake yi domin ta shayar da shi, don yau bata bashi na safen ba har yanzu. Na yi sallama ya kai sau uku basu ji ni ba, sai ya zamto duk rabin zancen naji. Na juya da nufin na fita wai su gama sannan in dawo mata da ɗan nata. Yallaɓai ya juyo, zo menene? Na dabarbarce na rikice da mugun kallon da anti ke jifa na da shi. Zani ne a jikina na ɗanyar atamfan Super Holland, riga da zani da kallabin su da Tom ya kawo har sai biyar. Na ce daman Jawad ne bai sha na safen ba, to ba shi mana. Ta karɓe shi kamar ta karɓi kashi, idanuwanta na walainiya a jikin jelun kitsona da kuma zanin jikina. Ta ce waye ce ki ɗaura min zani cikin gida? Na yi shiru kaina a ƙasa, ban ansa ba. Ya ce uban Jawad ɗan ƙauyen Ƙaraye. Muryar yallaɓai duka ta gigita mu, musamman ni, don ita na san ta saba da halin shi, sun saba samun saɓani akan barorinsa. Ta zuƙa tsaki ta tashi fu ta yi ɗakinta bayan ta dangwarar da ɗan da duwawun shi a dandariyar kafet. Ya saki wani irin ruɗaɗɗen kuka. Gaba ɗaya muka kai gare shi ni da yallaɓai. Na yi sa'a na riga shi ɗauke shi. Ya ce je ki lallashe shi, za ni meeting Lagos, idan na dawo zan kawo miki irin wannan madaran da ake baiwa yaro in ya shiga wata 6. Ki kular min da Jawad, ni kuma zan kula da ke. Da yadda yake maganar na fahimci ran shi a masifar ɓace yake. A ɗaki na rungume Jawad, a raina na ce lallai ma wannan matar ita bata san mummuna bace. Allah ya bata miji mai kyau take sakarci. Allah ya saka da wankin hula ya kai ta dare. Ni kaɗai nake gaya wa kaina. Tom ya dawo muka koma karatu. A watanni na biyar da fara renon Jawad, zama da su Tom duk zancen su turanci ne. Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, na soma iya rubutu da karatun turanci. Tom ya ƙara dagewa da kawo min littattafan da za su taimaka min wurin koyar da ni sosai, har ya zamto in zai fita ya samu ina bacci ko sallah sai ya bar mun note a takarda. Zamana a kicin tare da su kullum ya sa na ƙara ƙwarewa a wajen girke-girken zamani da suke yi da amfani da na'urorin sauƙaƙa ma ɗan adam wahala. Wata yammacin ranar Litinin Tom ya ce yau girkin gidanmu nake so in ci, ko zaka nace da Tom yau girkin gidanmu nake so in ci, ko zaka taimaka ka samo min kuka, daddawa, citta da garin tuwo? Muna dai da garin samobita tun wani tafiya da oga ya yi British ya sa na siyo. Muna da citta, daddawa ne ba za a samu ba, amma zan ba da saƙo in za a yi cefane, ko a cikin Neja za a samu. Muna maganan ne da turancin burokun da na soma koyo. Shi ko Ijiro dariya yake mana. Ya kawo kayan girkin, na tayar da ruwan miya da kayan haɗi sosai. A dafa da mu, in ji Tom, sai na ƙara ruwan miya. A can gefe na ɗauki daƙwalen zabi guda uku daga cikin firiza, na wanke su na zuba a wata tukunyar daban, na ɗora bisa kuka, na wadata su da albasa domin kashe ƙarni. Na daka kayan ƙamshin Hausa cikin bilanda, na zuba gishiri kaɗan sai magin no, babu kayan ƙamshin bature ko ɗis. Zabbi suka tafasa, duk gidan ya kaure da wani bala'in ƙamshi. Na maido ruwan miyar cikin zabbin, na kaɗa kuka a kai, ta kaɗu babu gudaji ko ɗaya. Na rufe ruf ya dahu ya yi lukub har tsokar ta saliɓe da kanta. Na sa wani irin ludayi mai yatsu na zara ƙasusuwan tas. Tafasasshen ruwan ban yi turke da garin mafita ba saboda kada ya laushi da yawa, sai na zuba shi a haka. Can amjima na sa muciya na tuƙe shi tsaf. Da ya kammalu na kwashe na rabe mana mu uku. Na zuba nawa a wama da niyyar sai na yi wanka zan ci. Tam ya ɗaura abincin dare kamar yadda ya saba. Dirin motocin da muka ji ba ɗaya ba ba biyu ba, mun san mai gidan ne ya dawo ba zata. Bayan ya gama da mutanen ƙasa ya iso sashen mu. Su Tom suka je suka kwashi gaisuwa. Ya tsaya a falon anti ya ce ku ina matar gidan? Ƙarfe 6 har da kwata ba biyar take dawowa ba. Tom ya yi shiru, Ijero sun koyar da kai. Ya kuta ya ce ina Jawad? Yana can ɗakin mai renonsa. Samson ya shigo da katan ɗin madara, ya umarce shi da ya kai wa mai reno, ya kuma ce ta kawo mishi Jawad. Ya dubi Tom, na kwaso yunwa tun safe, muna ofis ɗin gwamnan Lagos, sun bani kek da lemu ne kawai. Ina fatan ka ƙara abinci. Tom ya ƙara nutsuwa. Oga ban san da zuwanka ba, zan iya haɗa emergency. Sai dai yayi shiru. Sai dai me? Eh to, tuwo ne mai renon Jawad ta yi muka ci. A yadda na san bakin ogan namu ɗan Hausa ne, zai iya ci domin ya fi wanda nake oga yana samun albarka. Ya yi murmushi, na ga alaman kun zama too close da yarinyar nan.
A kawo zan ci. Ka tabbatar da tsaftarta. Oga, tuni in ban ce ta fi ni kula da tsaftar abinci ba a yayin girki, ba zan ce na fi ta ba. Sai ya sake murmusawa daidai lokacin da wayar shi ta yi ƙara, ya fito daga aljihun ba tare da duban sunan mai kiran ba, ya kara a kunnen shi. Wannan kuma ruwanki, ki ci gaba da yin duk abin da kika ga dama. Wata rana sadaka aka baki aka ce ki min wulakanci, wallahi ba za ki ba. An ce miki na damu ne? Ko ki dawo ko ki kwana wurin watsewar. Tahir yana tuno ki ne kawai don ya ga lafiyar ki da yaronsa ya zo. In sallami ma'aikata da albashinsu da yake kaina, jibi zan koma Canada. Sai kin ganni sannan za ki yi min wulakanci. Mansinar kin banza, har ciwon mansina ya fi lalurar mijinki haƙƙinsa wata da watanni. Jaririnki, idiot, nonsense. Tuni Tom ya kama gabansa yana huci bisa dining table, ya aje abincin ya koma ya ɗauko lemon Yallaɓai Prime Lady da tumbler ya ajiye ya fita. Tina maza gyara bebinki, babansa na son ganinsa. Na ce an ce maka sai baban shi na nan nake gyara shi, dama a gyare yake, awansa ɗaya da wanka, amma bari a sake sabo. Ya fita yana dariya. Ɗinkakkiyar rigar bowel ce a jikina kalar maroon, na sa Jawad a bayana na goya, na yi sallama, na taras abinci yake ci. Ko kaɗan ban kawo tuwo na ba ne, sai na juya da nufi in ya kammala in dawo mai da ɗan nasa. Ya ce yaki maman Jawad, sauko shi. Na sauko shi, na matsa na miƙa mai ɗansa, ya rungume shi yana sunsunar shi, ya lumshe ido a hankali. Tsayin minti 2 bai buɗe su ba. Can ya ɗago idon su jajir kamar wanda ya yi kuka. Ya ce zan roƙe ki alfarma, na san aikinki shine reno, amma za ki dinga dafa min abinci a duk sanda nake nan Abuja. Ni ce mata ta ƙauye ce, Tom ba sa iya min mai gamsar da ni. A yau wanda kika yi min irin na babata ne. Zan ninka miki albashin da nake bawa iyayenki daga 10 zuwa 30. Kin amince? Na ce ranka ya daɗe, ni wannan ba wani abun wahala ba ne. Ba sai ka ƙara babana kuɗi ba. Ina tabbatar maka wanda kake bashi ya ishe shi da iyalan shi. Na roƙe ka kada ka ƙara babana kuɗi. Shiru yayi kawai yana kallo na, ya ce ke zan kai ki makaranta gobe insha Allah. Kina da hankali na lura. Kina so? Na ce ina so mana. Ya ce shikenan je ki. Ga madaran da na ce miki za a kawo, ki zuba ruwan ɗumi lita 2 kullum a fidar su sau 3 a rana. Kada ki rage, kada ki ƙara, wannan ba a mata karambani. Dan na ji Tom ya ce kina da kankan ba, kuma ki ci gaba da bashi duk abin da kike bashi. Kada ki ƙara kawo shi wurin uwar shi wai ta bashi nono. In ta ce don me, ki ce ni ne na hana. In ta takura ki ƙyale ta, tashi ki tafi. Ki yi shirin makaranta gobe. An jima za a kawo duk kayan makarantar. Na miƙe gwiwoyina a sage, zuciyata a wanke fas don murnan zani makaranta. To gudan raina fa, Muhammad Jawad an yi mai yayan ƙwara. Mai kula da shi ɗin wato ni, an ce makaranta zani. Na san kuma ba a zuwa makaranta da ƙananan yara. A wani ɓangaren yaya zan yi da bala'in Anti Mubina? Dama ta ce min wai tara ni take, ta hana ni sa zani, na roƙi mijinta ya ɗinka min. Ta ji kuma ya ce ina ba ɗanta ruwa tun bai kai wata 6 ba, kuma ta ji daga bakin munafikinta Peter wai ina ba shi waken soya. Sannan ta ce in ba ta ɗanta ta ba shi nono, in ce a'a. Sannan ta ce in ba ta ɗanta ta ba shi nono, in ce a'a. Ɗana ne a tune akan umarnin wa kike mai gida? Duk a kaina na yau wannan tambayan. Wanda ke biyan iyayenki ta yi miki koma me za ta yi miki? Ai ba za ta kashe ki ba, ba ta isa kuma ta kore ki ba, tunda ba ita ta kawo ki ba, ba kuma ita take biyan ki ba, sannan ba zaman da kike ba. To shin dan me zaki damu da ita? Ai gara a kyautatawa wanda ke kyautatawa. Washe gari na dage na zabga tuwon samabita, miyar ɗanyen kuɓewa da ribɗeɗiyar kaza a ciki. Na haɗa lemon zoɓo da kayan ƙamshi masu wartsake maƙoshi. Na zuba flavor vanilla na sa a firij don ya yi ta sanyi. Tun safe Tom ya markaɗa ayar kunun da na jiƙa tun daren jiya. Mai kyau yar Katsina. Na yi kyakkyawa kuma tsaftataccen kunun aya. Tom ya ɗiba ya kai matsayin karin kumallo. Yar boko tun ƙarfe 7:30 ta fice aikinta. Na yi wanka, na kasa shiryawa sai na sa kuka. Ina maƙale da shishi. Ya yi lamo a kafaɗuna. Sallamar baban Jawad na ji ba zato. Ya shigo tare da Ijiro. Ya jingina da bangon ɗakin, hannuwan shi duka biyu harɗe bisa ƙirjin shi. Kallo na yake cike da sha'awa. Ya ce maman Jawad, ba kya son makarantar ne? Kuma dole ki je, domin bana zama da jahili. Duk wanda ya raɓe ni, ko jini na ne ko ba jini na ba ne, dole ya nemi ilimi. Na ce ni ba makaranta ba ne bana so. Jawad da wa zai zauna? Ba zan baiwa namiji reno ba. Ko za su yarda mu zauna tare? Yayi wani irin murmushi wanda ya fito da tsabagen ƙuruciyar shi. Tun kafin in yi wannan tunanin kai ki makaranta na tuna Jawad da kyakkyawar kulawar da yake samu daga gare ki. Jini ya fi ruwa kauri, sai dan ɗana guda ba zan ki taimakon mace ba. Mace al'umma wadda in ta ilmantu al'umma da yawa za su ilmantu, kuma mace wadda ta fito daga masarauta na Ƙaraye. Karatunki ba ke kaɗai zai amfanar ba, har da ni, domin Jawad Daga gare ki ne zai soma samun tubalin ginin rayuwar shi. Wala Allah mai kyau ko maras kyau. Kenan ba zan so shi da mara kyau ba. To yanzu ina za a kai shi? Ya ce kullum da safe zuwa ƙarfe 1:30 na rana, wato lokacin tasowarki. Akwai wata jatuma 'yar garin Ƙaraye da mijinta ya rasu a haɗarin mota, bata taɓa haihuwa ba. Da aka yi wani ƙaƙƙarfan ruwan sama a Ƙaraye, gidanta ya rubta mata, ta gurgunce, take bara a ƙofar gidan mai martaba. Na ɗauko ta na sai mata ƙaramin gida a Wuse. Ina sawa ana kai mata abinci da kuɗi duk wata, tare kuma da wata 'yar uwarta da suke zaune. To ita za a bawa Jawad har ki taso makaranta. Tunda na ce zan kula da ke, tunda kina son Jawad, to matsayinki a gare ni ba 'yan reno ba ce. 'Yar gari na nake riko saboda Allah. Ya yi shiru, can ya rintsa ido. Ya ce Atine, na bar miki Jawad matsayin ɗa. Ke uwar Jawad ce da nake biya ba ta hanyar aure ba. Tamkar riƙon da Halimatu Sadiya ta yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka ki kula da Jawad kulawar da uwa za ta yi wa ɗanta. Ni kuma zan kula da ke. Abun nasu na manya ne, yan cuku-cuku. Sai ga na aji 4 na firamare, gwajin da aka yi min duk na cinye. Bangaren turanci ma duka, wanda har shi kansa headmaster cewa yayi anya ban yi firamare ba zan maimaita. Oga kuwa ya fi kowa mamaki, ya tutse yanda tambaya. Na ce Tom ne ya koya mini. Maganar sunan da za a yi amfani da shi. Ya ce meye sunana na ainihi? Na ce ni kaina in za a kashe ni ban sani ba. Ya yi waya gidan su mai martaba, ya tura Talatu ga mai kalwa ta tambayo ta faɗa mishi. Washe gari cikin suit da skirt ɗin makarantar firamare ta 'ya'yan masu faɗa a ji a Najeriya da ke birnin tarayya na ɗaura canvas, Tom ya rataye school bag. Abban Jawad ya ce daga yau sunan Zubaida Muhammad Ƙaraye. Na ci gaba da zuwa makaranta, direban cefane ke kai ni ya dawo da ni, sannan mu biya mu ɗauki Jawad gidan Kulu. Kullum duk abin nan da ake yi, anti bata san wainar da ake toyawa ba. Tana riga kowa fita a gidan, kuma kowa na riga ta dawowa. Shakuwa mai tsanani irin ta ɗa da mahaifi ke ƙara shiga tsakanina da Jawad. Tun sanda yallaɓai ya ce kar in sake kai mata shan nono, ban sake kai mata ba. Ta kuma lalura ta ji daɗin hakan, bata ko sake tambayar yaya lafiyar yaronta ba, balle ni karan kaɗa miya. Na fi mai da hankali kan abincin Jawad da na abbansa fiye da karatun kansa, sai dai shi ma ba laifi ina kokartawa. Jawad ya yi wani irin girma da ƙarfi, ya soma rarrafe sannu sannu sai miƙewa zuwa tafiya. Bakin shi ya soma buɗewa, ya ce mun momi, baban shi ya ce mishi daɗi, Tom ankul, su Ijoro da ke yawan ɗaukan shi duk ankul ne a bakin shi. Aikin da yallaɓai zai yi a ƙasar Canada bai fito ba sai bayan shekaru 2. Bai tafi ba sai da ya kai Jawad makarantar renon yara wato nursery. Ni kuma lokacin takardar jarrabawa ta na kammala firamare sun fito. Nan ma zuƙe sa aka yi min saboda hazaƙar da na nuna a takardun, aka samu min gurbi a Nurul Bayan International Academy Abuja. Sau uku Hajiya Talatu tana zuwa duba lafiya na. Duk sanda ta zo tana son barka da rayuwata, ta koma wa iyayena da labarin yadda ta ganna a ciki na kwanciyar hankali da samun kulawa. Sai dai ta ce min shi baba ne da kansa ya ce in zauna kar ta ɗauko ni ganin gida har zuwa lokacin da ya tsayar da tunanin shi kan wanda yake son baiwa aure na, domin muddin na zo gida na dawo kenan ba zai bar ni in koma ba. Watan yallaɓai ɗaya da tafiya ranar Lahadi, daga ni har anti muna gida. Yau kuma allurar uwa ce ta motso, ta danna intercom. Na je na iske ta tare da yar duniyan ƙawarta Mansina. Ta bi ni da wani irin kallo wanda na san ba zai wuce na mamaki ba, na masifar canzawar da na yi. Ta ƙara mamakin ta tace in kawo Jawad, Mansina ce ke son ganin sa. Na lura da irin kallon da Mansinar ke min, akwai magana. Jawad na bisa gadona yayi baja-baja da motoci da jiragensa. Ya ce momi, wannan helicopter batir ɗinta ya yi sanyi, a canza. Na ce to Jawad, zan canja batir. Na ce baƙuwar mamanka ce za ta ganka, mu je ko? Ya noƙe kai ya ce momi sai kin mun bambu, wannan abu mai sauƙi Jawad, zo ka hau kai da bayan mominka. Ya yi dariya ya ɗare bayana. Gab nake da shiga na ji ana ambato na, ya sa ni dakatawa. Ita ce mana mai wanke-wanken nan da aka kawo mani. Kin mace da ta zo min cikin tsummo kara da yalayen haƙora, ƙafafu kamar sillan kara, baki kamar bayan tukunyan mai shayi, baki kamar bayan tukunyan mai shayi, har na sa mata suna Black. Amma dube ni ta yi haske, duk ƙasusuwan nan sun ciko da tsoka. Ashe dama rashin kyakkyawan abinci ne da yake na daɗe ban ganta ba, dan daga su har abban Jawad ba shiga harkan su nake ba. Mansina, gaskiya na gaji da auren nan, na yi kuskure da na yi tunanin Tahir shine Mr. Right ina. Wani irin gidahumi ne, ban taɓa samun shi da irin ra'ayina ba kwata-kwata. Har yanzu baya so na, ya ɗauki son duniya ya aza kan wannan figaggen ɗan nashi. A sabili da shi yarinyar nan ke ɗaura zannuwa irin nawa. In nayi magana ya ce na kasa renon ɗana, kuma ita take min reno, saboda haka ta cancanci hakan.
Duk tsarin zaman da na yi mata ya rusa, ya bata irin damar da ya ba wa Storm a gidan nan, suna abin da suka ga dama. Kin san mun yi faɗa tafiyan nan da zai yi Kanada, ya ce sai dai a tafi da ita saboda Jawad bai saba da ni ba. Ni kuma da in shiga jirgi da mai reno gara in yi zama na wallahi. Tunda na ɗauko mai renon zamani ya sa mata ƙahon zuƙa sai da ta koma ƙarshen su. Wallahi Mansina, ina tunanin aure na da Tahir ya kusa zuwa ƙarshe tunda ba shine autan maza ba. Ba zan zauna ina ƙare ƙuruciyata da mutumin da bai san ciwon kansa ba, bai san darajar da yake da ita ba. In kin gan shi yana dariya to da waɗannan barorin nashi ne da yake ganin tamkar abokansa. Ba abin da ya fi bani takaici irin na ga Tom yana tuƙa motar da mijina yake hawa wallahi. Ji nake kamar in yi aman zuciyata. Kin san ma abin da ke ɗore min kai? Mansina kai kawai ta girgiza, ma'ana a'a, sai ta faɗa. Ni dai na san Tahir ba manemin mata ba ne, ba kuma wani mabukaci ba ne cancan, amma sai yayi tafiya har tsawon watanni 2 ya dawo ba wata mu'amalar kirki. Ƙarshe ma ni ce mai nema, yana yanga yana jan aji, sai ya gama kwala na a ƙasar wulaƙanci tukunna, a ƙare da yi mun tsaki da juya baya. Duk wani ƙyale-ƙyale na baya burge shi, duk gyare-gyaren da nake yi baya gamsar da shi. Saboda Allah Mansina, ina zan jure irin rayuwar wannan wulaƙanta kai? Gwanda ya tafi nima in tafi, ba mai neman wani, ba so balle ƙauna ginshiƙin aure. Da haushe ishe ni kwanaki, dan cikin da na ga yana ta barbara a kansa, na je aka kifar da shege, tunda na gane akuya ya maida ni, in ta zubo masa 'ya'ya su yana ƙaunar su, ni ce banza. Da na yi mishi ƙaryar ya zube, sai cewa ya yi musulunci na akwai alamar tambaya. Gorinsa kenan kala kala. Ni dai wallahi na gaji, ba dan har yanzu ina son shi ba, wallahi da tun na kama gabana. Duk abin da ubana ya masa bai gani ba ya manta. Da bazar waye yake taka rawa? Da bazar ubana ne fa. In yau ya ce ya bar kujerarsa wallahi ta zauna, dan dama shekarunsa ba su kai ba. Babana ne ya shiga ya fita ya sa shugaban ƙasa ya bashi ita. Sai dai ina ji a jikina Mansina, ba zan iya rabuwa da shi ba. Shi kaɗai ne kaf mazan da na yi hulɗa da su kafin na yi aure, Idi ya fi su zama cikakken namiji. Ta ƙara shafaɗin maganar cikin murya mai ban tausayi. Tsaki Mansina ta yi saboda haushin da ta bata. Ta ce kina amfani da kayan Indonesiya na kawo miki kuwa, har da na uwar Indonesiya ma. Na ce miki fashi ko ohonsa. Ni fa na san ala tilas yake bari na na kwana cikin gidansa, don ba zan ce aure ba. Mansina murmushi take tana karawa, tana kaɗa kai tana kallon ta tamkar dabba. Ke dai ko a mahaukatan ma ina jin ke ce musamman ce, har ban san sunan da ya dace in kira ki ba cikin jinsin mahaukatan. Waye ce miki ba zai nemi mata ba irin wannan rayuwar auren da kuke mai kama da wasan yara? Daɗin daɗawa yana Turai wata da watanni ba matar aure, shi waliyi ne ko ba lafiyayye ba ne? Kunna ma wannan yan renon da kike kira Black, a gidan wa take Black ɗin? Wallahi idan baki wasa ba sai ta auri Tahir. Akwai wani sirrin kyawun ƴa mace a tattare da ita wanda zai tunkuɗo nan da 'yan shekaru. Irin waɗannan matan alkyabba ne ga mazajensu. Ki dubi fatar jikinta, gashin kanta, fatanta da wankakkun ƙafafunta. Wallahi tana samun gyara da kulawa wanda ya fi ƙarfin na raino. Ki zauna ki bincika shin me ke faruwa cikin gidan aurenki? Sakacinki yayi yawa Mubina. Ta yaya tana kula da yaron da yake so fiye da kowa ki ce zai banzatar da ita? Ke akan me ya banzatar da ke? Kin kasa zama ki gyara mishi Jawad, kin kasa zama ki ba Jawad abinci. Na gaya miki, na ƙara gaya miki, mai ɗawawa ne, inda ake son ɗan shi a nan yake. To jama'a masu sauraron mu, yau ma a nan za mu ɗiga aya.